Yadda za ka sami kyautar data a layinka na MTN 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gigabyte. Assalamu alaikum 'yan uwa, barkamu da kasancewa da ku a wannan tasha tawa mai albarka, Musab TV. Bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ka samu kyautar data a layinka na MTN. Saboda haka sai ku biyo mu domin kallon yadda ake samun wannan kyautar data a layinka na MTN. Kamar yadda kuke gani, da farko abin da za mu fara yi shine za mu je mu shiga setting wayar mu, za mu nemo inda setting wayar mu yake, za mu shige shi. Da zarar ya buɗe mana kamar haka, sai mu shiga network and internet. Da zarar ya buɗe mana, za mu zo mu nemi inda aka rubuta SIM card, sai mu danna kan SIM card. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe mana SIM card. Za mu zo mu zaɓi SMS message ɗin nan, sai mu danna shi kamar haka. Idan yana ask every time ne, sai ka zo ka zaɓi iya layin da kake so a dinga turo maka saƙon da shi, sai ka taɓa kan shi kamar haka. Da zarar ka danna, sai ka fito. To, akwai wani application da za mu yi amfani da shi. Shi wannan application ɗin za mu ajiye muku link ɗinsa a description ko a comment na farko. Saboda haka wannan application ɗin babu shi a Play Store. Za ku bi ta link ɗinsa, ta link ɗin da muka bar muku shi a description ko a comment na farko, ku je ku ɗauko wannan application ɗin. Sannan kuma shi wannan application ɗin iya layin MTN ne kawai za ka yi amfani da shi. Sannan kuma iya 'yan Najeriya ne kawai za su iya samun wannan damar kyautar datan. Saboda haka da zarar ka ɗauko wannan application ɗin ka installing ɗinsa, sunan application ɗin MTN Coupon Gen shine sunan application ɗin. Da zarar ka yi installing ɗinsa, za ka zo ka buɗe cikinsa kamar haka. Za ka jira zai nuno maka. Da zarar application ɗin ya buɗe ma fuskarsa kamar haka, abin da za ka yi da farko shine kar ka taɓa ko'ina, kawai za ka zo ka danna kan start ɗin nan. Da zarar ka danna start, za ka ga gashi nan yana generating a nan wajen. Za ka ga message nan yana generating a nan wajen. Kamar da kuke gani, za ku ga yana ta generating, za ku ga turo maka saƙo a wayarka. Sai kuma da ƙasa nan za ka ga yana rubuta maka adadin saƙon da aka tura. Kamar yadda gani, gashi nan saƙon yana turo mana saƙo. Sannan kuma idan ka shiga kai start, za ka ɗan jira ya kai kamar awa 1 zuwa minti 40 haka. Sannan da zarar ka kai wannan lokacin, ya kai kamar awa 1, to sai ka fito daga cikin application kamar haka. Za ka yi cikin gas ɗinka, sai ka zo ka shige shi kamar haka. Da zarar ka za ka zo ka danna, sai ka zo, abin da za ka yi shine za ka zo ka danna *131*4#. Sannan sai ka yi dialing. Da zarar ka danna, zai nuna maka data da aka da ke gani, gashi nan sun nuna mun ina da 2.5 gigabyte. Abin da suka bani shine 2.95 gigabyte kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce mu 4 ga watan 4 2021 zai expire. Kamar yadda kuke gani. Saboda haka muna roƙon ku 'yan uwa, ga wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa, sannan ya share ɗin bidiyon nan a 'yan uwa da abokan arziki, kowa ya amfana. Saboda haka mun gode da kallon wannan bidiyon.